Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu na Adon Gari. Kamar yadda kuka sani dai, filin Adon Gari, filin namu yana zuwa ne a kowane mako. Wannan satin filin namu ya zo muku da sabon maudu'i wanda za mu tattauna a kai shine shin wani irin nau'ukan abinci muke da shi a ƙasashen Hausa, abinci na gargajiya, wani irin amfani yake da shi, sannan wani irin cutarwa abinci na zamani yake yi. Duka wannan tattaunawa da za mu yi, ku kasance tare da ni Jamila Muhammad Rabi, tare da ni akwai baƙi na Maryam Abdulkarim da kuma Aisha Kabir. Ku kasance tare da mu don ganin yadda jin wannan tattaunawa tamu za ta kasance tare da baƙi na. Malama Maryam da Malama Aisha, muna muku barka da zuwa.
Barka ka dai.
Barkanmu.
To masu kallon mu, kafin dai mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu, za mu ɗan yi tsokaci akan menene al'ada. Don mu san menene al'ada kuma mu san wani irin, sannan mu shiga kai tsaye a cikin shirin namu don mu san irin abinci na gargajiya da al'ummanmu suke amfani da shi, duk da dai cewa wasu sun yadda al'ada, yanzu abinci na zamani suke amfani da shi. To Malama Maryam, me zaki mana tsokaci akan abin da ya shafi al'ada?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Al'ada dai wani nau'i ne kamar da za a ce kamar kowane sashi na duniya kowa da irin al'adar shi. To kamar al'adan Hausa, akwai abinciccikan da za a ce kamar ya kasance kamar tun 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 tuni ake yin su.
Kaka da kakanni dai suna da nasu.
To sai ya kasance kamar ya zama al'ada. Al'adu dai kala kala, kamar a ce al'ada ta aure, wa'insu abubuwa na nau'i da ake kawowa, abubuwa dai kala kala al'adu. To yakan zama kaman ya zama dole.
Kamar dai ya zama jiki a ce wannan ya zama kamar farilla ga wajibi ga al'umma baki ɗaya.
Ya zama jiki, ya zama wajibi, To shine ma'anan al'ada.
To Malama Aisha, zan dawo gare ki. Shin ko me zaki iya ƙara muna haske akan menene al'ada?
Kai tsaye dai ana iya cewa al'ada ita ce hanyar rayuwa ta kowane al'umma. Kowace al'umma tana da tata irin al'ada. Al'ada tana iya zama kyakkyawa wadda za ta kawo ci gaba ga al'umma.
Haka ne.
Tana iya kuma zama mummuna wadda za ta iya gurɓatantar da al'umma.
Al'umma baki ɗaya.
Shi ne taƙaice.
To masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyar shirin namu, kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda wannan tattaunawa tamu za ta kasance. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na yanar gizo don ba da shawarwari ko kuma a turo saƙo don musharaka a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa a yanzu. Malama Maryam, na sake dawowa gare ki. To kamar yadda kika yi mana magana akan al'ada, kin ce cikin al'ada akwai nau'ukan abinci. Shin kowane irin abinci ne muke da shi a al'adance, al'ada ta Bahaushe, ko kuma in ce abinci na gargajiya?
Akwai abinciccika. Na farko dai, abin farko ma da za a ce ya zama al'ada al'ada sosai, kamar a ce tuwo. Nau'ikan tuwo kala-kala ne: akwai tuwon masara, tuwon shinkafa, tuwon gero, tuwon alkama da dai sauransu. To kamar a ce tuwon dawa. Tuwon dawa ana yin shi ne can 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 da, yanzu dai za a ce ma ba a fiye yin shi a kamar yadda dai ake yin shi da. Tunda da za ki ga kowane gida in ka je da daddare za ki ga tuwon dawan nan ake yi. To yanzu zamani ya canja, za ki ga yawanci na shinkafa ake yi ko kuma na semolina, semovita kenan.
Kenan dai mutane sun watsar da al'adunsu, za mu ce na tuwon dawa.
Yawwa, zai yi wahala. Za ki ga zai yi wahala ki shigo birni haka dai, zai yi wahala gaskiya ki samu ana yin tuwon dawa.
To kina ganin mutane ba sa yin tuwo al'ada dai saboda kalar rashin kyan shi ko kuma rashin daɗin shi ko wani abu?
Lala, abin da yake sakawa yanzu ne abubuwan zamani da suka shigo, abinciccikan zamani na kwaɗayi. Za ki ga to in an ci ba wani taste yake yi ba, sai ki ji gaskiya ba a fiye son cin shi ba.
Kenan dai mutane sun bar abin da abincinsu na al'ada saboda rashin daɗi da tuwon dawa yake da shi, za mu ce ko tuwon masara. To Malama Aisha, zan daga da ke. Kin dai ji ta ba misali akan abinci da muke da shi na gargajiya, daga ciki akwai tuwon dawa inda mutane suka daina yin shi saboda rashin daɗin shi za mu ce ko kuma kalan shi.
To me za ki iya ƙara mana akan
Tuwon dawa? Gaskiya zan ce ba rashin daɗin shi yasa ba a yin shi ba, saboda wahalar yin sa ne.
Kenan dai yana da wahalar yi.
Gaskiya wahalar yin sa ne yasa mutane ba sa yi tuwon dawa da masara. Mutane da yawa ko na zamanin zaki ga suna so, amma saboda tsabar son jiki da
Da ƙiuya
kenan.
Gaskiya zaki gani ba a yi, amma ba wai dan kalar sa ba ko rashin daɗin sa.
A to ai na ɗauka ni kalar shi ne yasa mutane ba sa son shi.
To ai ko yanzu a na zamanin zaki ga akwai abinciccika da suke da irin kalar su kuma ana yin su.
Musamman abinci dai ma na Inyamurai za mu shigo.
Zaki ga suna da kalar tuwon dawa, amma mutane suna yin shi. Shi ko tuwon dawa sabida wahalar shi, ni dai a tawo abin da nake ganin cewa ba a yin shi.
To Malama Aisha, mun gode. Shin bayan tuwon dawa ko muna da wani abinci na gargajiya da ake yin shi?
Eh, akwai irin su masa, su dambu, su kwaɗo, su kunu.
Eh, sosai sosai.
Su abubuwan sha kuma irin su zoɓo.
To kamar yanzu yadda muka faɗa cewa wa'innan abinci abinci ne na gargajiya da aka sani Malam Bahaushe yana yin shi tun kaka da kakanni. Shin yanzu da mutane ke yi yanzu, kamar yanzu idan muka ɗauki misali mu ce zoɓo, yadda ya samu canji ko kuma ya samu ci gaba yake samun abubuwa da yawa. Shin kina ganin yana da bambanci da na gargajiya da ake yi a da da kuma yanzu wanda ake yin shi a zamanance?
Eh, gaskiya zan iya cewa yana da ɗan canji akan na da. Sabida yanzu zoɓon yanzu takin da ake ma yi wurin noma shi ba irin na da ba ne.
Sosai.
Sukan sa waɗansu chemicals don zoɓon ya yi yawa a gonarsu ko kuma ya ba da kala sosai. Kiga an sa zoɓo kaɗan ya ba da abin nan.
Mai yawa kenan ko?
Tunda zoɓon da dole sai kin tafasa shi da ruwan zafi kafin ya fiddo miki da kalar shi ta asali.
Haka ne.
Yanzu ko sai kiga kin sa zoɓo a cikin ruwa, kan ki ce wani abu ya baki kala. Kin gani ko ta nan guraren ta hanyar sarrafa shi zaki ce akwai bambanci akan na da. Kuma da irin ma taste, zaki ga zoɓon da zaki ga tsami gare shi sosai. Amma na yanzu kan ki ga samu wannan zoɓon mai tsami irin na da da wuya.
Gaskiya ne kam sosai da
Gaskiya kan ki samu zoɓo mai tsami irin na da da wuya.
Kuma ma za mu iya ɗauka kamar a cewar zancen ki, ko da mun samu mai tsami, irin abubuwan haɗi da yanzu ake samun shi na zamani, ci gaba da ya samu, za mu samu duk wannan tasirin da amfanin da yake yi a jiki duka babu shi.
Gaskiya kam.
To masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna tare da mu, kuna jin yadda bakin mu suke tattaunawa, inda suka kawo mana misalin tuwon dawa a cikin abinci na gargajiya, abu na biyu kuma suka kawo mana misali na zoɓo. To Malama Maryam, zan sake dawowa gare ki. Shin bayan zoɓo da kuma tuwon dawa da muke da shi kamar yadda kika faɗa, shin muna da wani abinci na gargajiya da mutanen Hausawa suke amfani da shi?
Akwai biski.
To lallai kan biski, masu kallo za su zo su ji shin menene biskin nan, dan ni kaina dai ban taɓa jin shi ba sai yau.
Eh to kin san gari gari ne, kowane gari da sunan da suke kiran shi. Zai yiwu ku ba da wannan sunan kuke kiran shi ba. Biski ana amfani da gero wajen yin shi ne. Sai a ci shi da miya kamar yakuwa. Ai na san kun san yakuwa ko?
Mun sani, amma dai ai za mu zo mu ci, mun ji suna biski sabon suna ne a tattare da mu. Za mu zo mu ji shin ya ake sarrafa wannan geron, ko geron kawai ake tukawa ya zama biskin?
La, idan aka tashi za a wanke gero, a gyare shi dai, a surfe shi, sai a ɓarza shi. To in aka ɓarza shi za a mishi dahuwa ne kamar yadda ake dafa dambu.
To.
Kin gane?
Wani aiki dai. To bari mu gama da wannan sai mu ji ya ake dafa dambun nan.
Za a dafa shi kamar yadda ake dafa dambu, zai dahu lugub, za ki ga ya haɗe jikin shi. Amma ko da za ki mishi haka ki ɗan murza, kamar dambu haka ake dafa shi. To za ki iya ci da duk miyan da kike so.
Za a iya cin shi da miyan kuka ma kenan?
Anya gaskiya.
To na ji kin ce kowace irin miya za a iya ci shi yasa Ah, to kamar miyan taushe-taushe haka ko?
A'a, ban da miyan kuka gaskiya. Amma dai kin san yawwa taushe, yawwa dage-dage haka nan za a iya ci da shi.
Miyan ganye dai haka.
Ah, to kamar dambun da kika yi mana magana kan shi, shi kuma ya ake yin shi ne?
To dambu dai da farko yanda ake yi a da. Yanzu tunda zamani ya zo zai ki ga zai yi wahala ki ga wanda yake yin dambun Wannan dambun masara, yawanci dambun shinkafa ake yi.
Dambun masara.
To shi dambun masara shi ma dai kamar yadda na ce ana ɓarza wannan gero, shi ma haka ake yi wa masara. Za a wanke ta, a gyare ta, a surfe ta, sannan a zo a surfa ta, sai a zo kuma a haɗa a yi dambu.
To Malama Maryam, ban tare numfashinki ba, kamar yadda kika faɗi a wanke, a sarrafa, a gyara, a gyara. Kina ganin cewa mutanen zamani yanzu wahalan shi yasa suka daina yin shi, ko kuwa dai ci gaba ne da aka samu a halin yanzu?
To wannan dai ba za a kira shi ci gaba ba, kamar dai yadda Malama Aisha ta faɗa ɗazu, yawanci ƙiwa ce take hana mu a sarrafa na masaran, don saboda daɗin na masaran daban, na shinkafan daban, tunda na da.
To meye bambancin su tsakanin na masaran da kuma na shinkafa?
Bambancin su, shi na masara tun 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 usul shi aka gada ake yi a wajen iyaye da kakanni.
Kaka da kakanni dai.
Yawwa. Yanzu shi kuma wannan na shinkafa, mu muna ganin sauƙi ne, ya fi nan da nan ya dahu. To shi yasa ake yi nan da nan, sai kiga an yi na masara, an yi na shinkafa.
To kaman dambun shinkafan da kika faɗa, shin da wace shinkafa za a yi amfani? Kin san shinkafa kala biyu ce, akwai wadda ake dafawa kuma akwai wadda ake yin tuwo da ita.
Ya danganta, amma yawanci gaskiya an fi amfani da wacce ake dafawa a ci, saboda kin san shinkafan tuwo yana jimawa kafin ya nuna. Shinkafa kuwa na wannan
Kuma idan muka lura ma cewa shinkafa ce da take caɓewa.
Eh, yawwa. To kin ga yafi yin wara-wara yayi kyau.
To Malama Maryam, mun gode. Malama Aisha, ba fa mu manta da ke ba, yanzu za mu dawo wurin ki. Shin bayan dambu wani abinci kika tanada mana, wani abinci da kike da shi na gargajiya?
Akwai su masa, su sinasir, su alala, su fankasu, su alkubus.
Masha Allah, to kun ji alkubus. Shi wannan alkubus ɗin ya ake yin shi, ya kuma ake sarrafa shi?
Ana yi, akwai alkubus ɗin da ake yi da garin alkama. Akwai kuma alkubus ɗin garin fulawa na zamani kenan. Da yawanci yanzu abinci zaki gani akwai na da
da kuma na zamani.
Akwai kuma na zamani.
Na da ɗin ne, amma sabida abin nan abubuwan zamani da suka shigo.
Za mu iya cewa dai abincin da ne na yanzu ya samu ci gaba.
amma Kayan aikin ne suka samu ingantuwa.
Ya dai samu ci gaba, ya zama abinci na zamani, wanda idan muka duba za mu ga abinci ne na gargajiya na da, na kaka da kakanni, shine aka samu ya samu ci gaba ake sarrafa shi.
Ake sarrafa shi. To inda na alkama zaki samu alkamaki kamar da yadda ake abin nan in gero da abin nan wurin
Wurin yin dambu.
Wurin dambu, shi ma zaki gyara shi, a surfa, a jiƙa. Wasu suna jiƙa, waɗansu kuma ba su jiƙa shi. Fulawa shi ake niƙa shi, ake a yi fulawa shi. Sai ki kwaɓa da manki da gishiri, da waɗansu na sa ɗan tsami tsamiya haka.
Ko sukari.
Waɗansu na sa kanwa.
To me amfanin sa tsamin ko sukari a ciki?
It depends. A sukari, wasu suna son ɗan taste ɗin shi ya fito, waɗansu kuma ana sha sabida in ya ɗan kumburo yana ɗan tsami, sabida tsamin ya ragu, yasa ake sa sukari.
Ba sa
Kamar a miya, in miya ta ɗan abin nan ana sa mata suga, to amfanin su kusan ɗaya kenan. Kamar a zamani yanzu sai a sa baking powder maimakon kanwa, kusan duk dai ma'anar su ɗaya. Shi ma ana sa kanwa maimakon sukarin, sai a kwaɓa. Na yanzu kuma na fulawa ana sa mai yeast.
Kenan na alkaman da ba a sa mishi yeast, sai dai a sa mishi tsami ko kuma a sa mishi shuga. Shi kuma
A da to ina yeast ya fito?
Shi kuma na yanzu ana sa mishi alkama. To kina ganin a ke naki ra'ayin, tsakanin na fulawan da kuma na alkaman, wanne ne yafi?
Gaskiya a daɗi ni dai na fi son na alkama. Duk da ba wani wai iyawa na yi ba, ina dai ganin kakata na yi, amma ba wai na abu.
A to ai kin ga bazauta, tunda kika ce kakakki na yi, tabbas tabbas za mu iya cewa ya fi daɗi.
Ya fi daɗi.
Tunda kakannin nan namu dai su suka sa abinci mai daɗi mai amfani a jiki.
Ya fi daɗi. Ya fi daɗi, amma abin nan in dai ɗan zamani yanzu mun ce na fulawa.
Sai dai za mu iya cewa kamar ya fi wahala.
Tunda fulawa ita ma aikin ga alkama ce, dan dai ba Asali ba, an riga an cire mata waɗansu nutrient ɗinta.
An kuma sa mata wasu chemicals a ciki.
To, amma kusan duk ɗaya ne da fulawa da alkama. Amma dai na gaskiya na alkama asalin ya fi daɗi.
To Malama Maryam, na sake da ya dawowa gare ki. Kama mun yi magana akan abinci na gargajiya da muke da shi, ko in ce muna kan magana akai. To kama abubuwan sha, me muke da shi na gargajiya da a lokacin da ake amfani da shi kuma yanzu ake sarrafa shi ana amfani da shi?
Kaman a ce kunun zaƙi. Kunun zaƙi tun da can can da za ki ga idan aka yi ragowan kunu haka, yawanci su ba ma da gasara suke amfani ba. Za ki ga an tsula mishi ruwa, an sa sukari, sai a sha shi. Kamar yawanci gaskiya haka nan ake yi.
Kenan a lokacin da idan za su yi kunun zaƙi ba sa saka mishi komai a ciki.
Eh.
Kawai dai suna saka sukari saboda ɗanɗano.
Eh, ya fito. Kin ga dama Wasu ma ba sai ya yi sanyi ba, haka nan za a sha shi.
Sai ya sanyi a sha. To kamar yanzu na yanzu kenan ya ake yin shi?
Na yanzu kin ga ana amfani da gasara wajen yi. Za ka niƙa geronka, ka tace shi. Bayan ya kwanta ko kafin ya kwanta, ya danganta dai da yanda za ka. Kin san kowa da yanayin tsarin da yake nashi.
Sosai, bare kuma za mu iya cewa yanzu kunun zaƙi na yanzu yadda ake sa mishi kayan haɗi.
Eh, sai ki ga ya
Ana sa su wani flavor, wani kayan ƙanshi da kayan ɗanɗano, duka dai za a barbaɗa a ciki. Duk dai saboda a sha a ji daɗi a ciki. To masu kallon mu, da fatar dai ba ku yi nisa da akwatin talabijin kuma kuna bibiyar wannan shiri namu, kuna jin yadda bakin namu suke zayyano mana irin abinci na gargajiya da muke da shi da kuma abubuwan sha, wanda inda bakin namu suke zayyano muna abinci da muke da shi na gargajiya wanda tun kaka da kakanni ake amfani da shi, kuma a yanzu a wannan zamanin ake sarrafa shi, ake ƙara mishi ɗanɗano, ake ƙara mishi ɗanɗano, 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 ake amfani da shi a wannan zamani. To Malama Aisha, bayan kunun zaƙi me muke da shi na gargajiya?
Akwai irin su koko, su kunun tsamiya, kunun kanwa. Sai kuma yanzu da zamani ya zo yake ji wani abu wai shi kunun fulawa.
Ah, babban magana. To masu kallo, kuna jin dai wani sabon kunu wanda ni kaina a yau na fara jin shi, wai shi kunun fulawa. To Malama Aisha, wannan kunun fulawa ya ake yin shi kuma ya ake shan shi? Don dole mu tambayi ya ake yin wannan kunun.
To, da farko dai in za ki yi kunun fulawa, za ki tanadi fulawar ki, za ki tanadi nono ko madara da siga, shinkafa ko saksuk wanda za ki gan shi kamar kuskus haka manya-manya, ya fi kuskus. Sai kuma waɗansu na samun inibi ga masu so kenan. Da kuma abin da waɗansu na sa kwakwa in kina so ita ma.
To lallai wannan kunu na me ake ce mishi, kunu na fulawa ya samu matsayi.
Gaskiya. Da farko in za ki yi kunun fulawa, za ki tafasa madararki. In kika tafasa madararki ta tafasa, sai ki dama fulawarki, ki zuba a ciki, ki ɗaure ya abin nan.
A juya shi.
Kamar yadda ake ɗaura
Kamar yadda ake yin koko ko
Eh, ana sa abin nan.
Gasara.
Eh, a ɗaura haka shi ma za ki sa dama fulawar ki, sai ki ɗaure abin nan.
Kunun fulawan da shi.
Kunun fulawar ki da shi.
To su kayan haɗin, su kwakwan, su abin nan da kika ce ana sa, duk ya ake?
Kafin ki abin nan, na manta, farko sai kin fara tafasa shinkafa ki kamar yadda dai zaki kunun shinkafa.
Shinkafa.
Ki tafasa shinkafar ki ta dahu, ko kuma shi ɗinki ki tafasa shi. Sannan kan ki dama kunun, zaki zuba wa'annan abubuwan. Kawai da kin dama da fulawar, minti 1, 2 zaki sauƙi ya haɗu. Wasu kamar ni na fi son in tafasa shi da sigan shi, saboda in siga ya dafu cikin kunu ya fi daɗi.
Haka ne. To wannan dai za mu iya cewa a dafa sigan nan a cikin kunu ya fi daɗi dai abu ne na zamani.
Wasu kuma Gaskiya a in ya narke, ni dai a nawa abin nan in gaskiya na fi ganin cewa ya
To amma dai ka in muka koma ta gefen kaka da kakanni, shi a da suna barin Sigan nan sai ya narke ne suke amfani da shi, ko kuma su suna zubawa a sama?
Gaskiya su sun ba sai an gama kunu gaba ɗaya sannan sai ma in zaka sha zaka zuba kunu.
To, za mu ce dai wannan kin bi hanyar zamani kenan.
Cewa suke yi in aka zuba abin nan, aka zuba siga cikin kunu yana tsinkewa.
Eh, haka ne.
Haka ake cewa in aka sa ba kamar irin kunun tsamiya ko abin aka ce in aka sa siga cikin shi zai tsinke, amma to a daidai nawa ra'ayin ciki nake tafasawa.
To, kamar da yadda na faɗa dai kin bi zamani.
Kusan hakan dai.
To kamar su inabin da kwakwa da kika ce fa?
Kwakwa ita gurza ta zaki.
Sai a zuba a ciki.
Eh, sai ki zuba a ciki.
To masu kallo dai kun ji yadda Malama Aisha take muna bayani yadda ake yin kunun Fulawa.
fulawa.
Kunu dai ya samu matsayi, ya samu su inabi, ya samu su kwakwa. A wannan kan lallai kunu ne na zamani kuma na 'yan zamani. To Malama Maryam, zan sake dawowa gare ki. Mun yi magana akan gefen abinci, mun kuma yi magana akan gefen abubuwan sha. Shin kamar irin abubuwa na kwalama da muke da su, irin su ɗan wake, irin su wainan fulawa, me za ki iya muna tsokaci a kansu?
To, kamar dai a ce ɗan wake. Ɗan wake a da ana yin shi da garin rogo da wake, da wake ina tunanin sai asbinallah wa ni'mal wakil, na manta sauran. To dai haka ake yin shi, ba kamar na zamani ba. Na zamani yanzu fulawa ake amfani da shi. To wancan ɗan waken na da gaskiya ya fi daɗi.
To.
Ya fi daɗi tunda yanzu fulawa ce da ka ɗan kwaɓa, shi kuwa wancan su har waken suya ina tunanin ana sakawa.
To yanzu dai za mu iya cewa kamar sauran kamar tuwon dawa, ban manta ba.
Yawwa.
Shi ma dai kenan ƙuya ya sa mutane suka mai da ɗan wake suna yin shi da fulawa kawai.
Haka ne kam, sai dai kin san baki baki ne yanzu, 'yan yanzu an fi son ɗan waken fulawa, amma za ki ga duk wanda ya taso tun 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 da ya fi son ɗan wake na ainihi wanda ake yin shi da garin rogo.
To kina ganin kamar ɗan wake na zamani da kuma ɗan wake na gargajiya. Shin 'yan zamanin suna son ɗan waken zamani ne saboda ya fi santsi in an yi shi, ko kuma akwai wani sinadari da ya sa suka fi son shi akan na gargajiya? Ko kuma dai za mu iya koma akan cewa wahalan ne ya hana su yin shi?
Lala, ai ba wahala ba ne tunda duk kwaɓawa za a yi. Za a kawo maka shi a gari ne, kin ga fulawa ma gari ce za ka kwaɓa. Saɓani shi wannan in ba a tankaɗe ba sai ka zauna ka yi tankaɗe. Ita kuwa fulawa in dai ba ka duba da ƙwari ba, ba za ka tankaɗe ta ba. Shi ɗan waken gari za ki ji ana cin shi akwai ɗan dai za ka ji dai ba siɓil-siɓil ba kamar
Kamar na fulawa ko?
Kamar na fulawa. To kin sani yanzu yanda zamani yake.
Kuma dai ai abin ma bata yan zamani, kowa dai ai ya fi son ya ci abinci ya ji yana wuce mishi siɓil a cikin makogaro ba tare yana ci yana jin abu na kakarewa ba.
Eh, yau. Shi kuma Na can can da gaskiya yana da daga kin ɗan ci kaɗan zaki ji ya gundure ki. Shi kuma wannan koyaya zaki ji yana ta wucewa ta bakin naki.
Kuma ana ci ba a ƙoshi.
Za ya yi ta wucewa, zai ta wucewa, sai ki ji daɗi.
Masu kallo, kun dai ji yadda ake mana bayani akan ɗan wake na zamani da kuma ɗan wake na gargajiya. Shi to idan muka koma ɓangaren irin su wainan fulawa, duk da dai mutane ba sa ɗaukan ta a matsayin abinci.
To wainan fulawa ita ɓangare ce guda.
To.
Saboda ita wainan fulawa ana cin ta a marmarce ne. Ana sarrafa ta kala-kala. Za ka iya da manja, za ka iya sa mata ƙwai, za ka iya yi ba da ƙwai ba, za ka yi da albasa, za ka yi ba da albasa ba, har tumatur ana yayyankawa a sa mata. Wa'insu ma ɓangare da Hausawa za ki ga kaman wajen Kano haka, inda za ki ga an kwaɓa an sa dankalin Turawa, an soya, an saka ƙwai.
To Malama Maryam, ban tare numfashinki ba. Zan je in sake dawo miki. Masu kallo, da fatar kuna bibiyar shirye-shiryen namu, ku kasance kusa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za ku ga yadda tattaunawan tamu za ta ci gaba da baƙin namu.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa za ta kasance tare da bakinmu. Malama Maryam, na sake dawowa gare ki, kina mana bayani akan wainan fulawa. Ana sa mata kwai da kayan makulashe da dai duk abubuwan da kike ta zayyano muna. Na ji ta samu matsayi.
Gaskiya sosai.
Yawwa, Kamar aka kwaɓa waina, ƙullun waina, za ki ga an dafa dankalin turawa, an yanyanka shi, sai a zuba a cikin ƙullun, sai a soya da ƙwai, sai ya yi daɗi.
Lallai kan wannan waina za mu ce ai wainan kwai kenan, ba wainan fulawa ba.
Ai, shi ne.
Yawa, zai yi daɗi sosai, sai a ci da yaji. Na biyu kuma kamar shashi, kisan kowane waje wani in an faɗa mishi ba zai iya ci ba. Kowa da yanayin da yake. Akwai inda na gani ana yin a soya waina da ƙwai, a yi mata miyar kifi, a dinga ci.
To, lallai kuwa wainan fulawa ta samu matsayi.
Wani kuma zai ci shi da yaji ne. To nau'ikan.
To kamar soya ta da ake yi, na ga wainan fulawa ana soya, wasu suna soya da manja, wasu kuma suna soya ta da man gyaɗa.
Ƙuli, eh.
To kina ganin tsakanin wainan fulawa da ake soya da manja da kuma wanda ake soya da man gyaɗa, wanne ne ya fi ɗanɗano kuma ya fi daɗi a baki?
Gaskiya ni dai a kankin kaina na fi son manja.
Shin wannan zaɓi ki ne ko kuma zaɓin zamani?
A'a, yawanci gaskiya zai yi wahala a cikin mutane kaso 100 za ki samu, zai yi wahala ki samu kaso
15 haka.
10 ma kan a kai 15 suna son da man ƙuli. Yawanci saboda manjan shine ɗanɗanon biki ji an ce wainar fulawa. Yawanci ɗanɗanon daga manja ne.
To wannan dai za mu iya cewa wainan fulawa abinci ne na makulashe yadda Bahaushe ya sani, abinci ne na makulashe da ake yi a da.
Da sinadarin manja da yake ƙara mata ɗanɗano.
To kenan manja dai yana ƙara ɗanɗano a abinci. To yanzu
Amma a tawa ni ne, amma ban sani ba, kin san mutane da yawa, wani mutanen ya fi son man gyaɗa, wani kuma ya fi son manja, amma yawanci gaskiya zai yi wahala za ki ga ko wajen masu sai da wainar fulawa kika je, in ba da man ƙulin ka je ba, shikenan ba su da manja, ba su da man ƙuli.
To Malama Aisha, ba mu baki a bakin da ji ta ce muna wainan fulawa da ɗanɗanon manja fi daɗi. Idan muka duba kamar Sudan yanzu da ba manja, ya mutum kenan zai in yana sai ya ci wainan fulawa?
Gaskiya to ai shine sai dai ya haƙuri, ina ga kamar yadda ta ce in ka je wurin siye in baka je da man ka ba to ba su da manja to ƙila shi ma
Eh,
Amma yanzu duk wannan daɗi da take da shi, a sa kwai, a sa dankali, a sa wannan abubuwan makulashe, a ce saboda ba manja ba za a yi ba?
sai
Lala, za a iya yi.
Za a yi amma daɗin bai kai ba.
Za a iya yi, ai da babu gwara ba daɗi, in ji Hausawa. Sai a yi maleji a ci. Yawanci wani zaki ga baya cin manjan kwata-kwata, to sai ya ci da man ƙuli. Daman ba a wannan ba. Ba a tilasta ba, yauwa.
Zaɓin dai mutum ne kenan.
Abin da kake so shi zaka ci.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da bakin namu, sun muna bayani akan abinci da muke da shi na gargajiya, abinci na gargajiya, abubuwan sha da kuma kaɗan daga cikin abubuwan makulashi. To Malama Aisha, na sake da ya dawowa gare ki. Mai magana akan abinci na gargajiya, to yanzu idan muka zo akan abinci na zamani, shin wani abinci ne aka fi amfani da shi ko kuma yanzu 'yan zamani suka fi cin shi?
To Gaskiya yanzu a zamanin nan abincin da za a fara ambata a ce abincin da aka fi amfani da shi shine shinkafa. Sai su taliya, makaroni, kuskus da 'yan uwansu su biyo baya.
Indomie.
Amma abincin da ya fi abin nan kowane ma yanki ita ce shinkafa.
Kenan dai mutane yanzu in ce sun yadda al'adunsu
Yawwa, shinkafa za a iya.
Mm, gaskiya.
na tuwo da aka sani, tuwon dawa. Ban manta da wannan tuwon ba. Sun watsar da tuwon dawa sun dawo da shi a
Tuwon dawa, tuwon gero.
Yawwa.
shinkafa.
Gaskiya. Yanzu duk inda kika je kan kiga an abin nan ɗinki da wani abinci, abincin da zaki fara gani shine shinkafa. Shinkafan nan dai kan ma ki ga su makaroni akan ɗan jinkirta, amma shinkafan nan
Ai shinkafa za a iya cewa duka duniya ne ma.
ta
Kowa dai ita
Ko ina in
eh
kusan ita yake ci 'yan zamani.
aka je za ka sami shinkafa.
Da yanzu idan muka yi lura ko kakanninmu yanzu za ki ga ba su cika son shinkafa nan ba, da ai magana su ce abinci ne na zamani.
Shinkafa. Mm. Na 'yan zamani.
Na zamani da da akwai, amma yanda ake sarrafa shi da kin ga ba za a yi ta cin shinkafa, a yi ta cin shinkafa ba, za a kawo su dambu, su ɗan wake, yauwa.
Da dai a ci ta kaman abu ne na marmari.
Zai yi wahala wani gidan sai kiga an yi sati 2 ba a yi shinkafa ba.
Mm. Wuce sati 2 ma sai ki ga wasu ma sai ga sallah ake shinkafa.
Eh, kin ga za ki ga ana sarrafa abubuwa, yau a ci kaza, gobe a ci kaza.
Kiga yanzu ko 'yan zamani.
To sai ki ga yawan cin shinkafan ba shi da yawa, kaɗan kaɗan ake ci. To kin ga ba zai kawo maka wata illa ba.
Mm.
Amma yau ka sa abu a gaba kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, komai amfanin shi dole zai kawo maka wata illa.
Kamar ibada.
Kenan dai idan muka yi lura muka yi gini a zancen ki ce abincin a zamani da muke ci irin su shinkafa, su makaroni, su indomi, uwa
Mm.
Mm.
uba kun manta ba ku ambace ta ba.
Lallai kam yanzu kam.
Da ita ce sarauniyar zamani yanzu.
Wa ga sarauniyar zamani.
Sai in ce kusan abinci ne da yake cutarwa a jikin ɗan adam.
Mm.
So da yawa yanzu gaskiya ana amfani da abinciccikan da suke haifar mana da cututtuka kala kala. Sai ka ga ciwo ya kama mutum a rasa ta ina ya same shi. Za a yi ta tunanin to ta ina mutum ya kama. To ba mu san cewan ta wannan nau'ikan abinciccikan da muke ci ba ta nan muke samun cututtuka da ba mu san suna shigan mu ba.
Mm.
Kamar yanzu a yi miki la'akari da magi. Yanzu kin ga a rayuwar ɗan adam abinci in dai za a dafa abinci dole sai da magi. To ta wannan magin fa akwai waƴansu sinadarai na cututtuka da suke shigar wa mutum da ba a san su.
Musamman in muka yi lura yanzu da spices da ake amfani da shi.
Mm, yauwa.
Mm.
To kin ga aka tafi wajen su indomie, su
Wa sarauniyar
Sarauniyar zamani dai yadda na faɗa.
yauwa.
zamani kam.
Ta.
Irin su indomie in kika diba za a ce kusan kashi 70 cikin sinadaran indomie da kan ma dai a ce indomie noodles dai cikin sinadaransu za ki ga sun fi abu illa ta fi yawa akan amfaninsu. Amma a zamanin nan ba kamar mu ga mu ɗalibai, indomie ita ce abincin farko, kan ma mu bincika wani abinci sai an fara neman indomie.
Indomi. An dai mai da ita kamar ruwan sha.
Sai ki ga ita ce ma ruwan shan zan ce. Za ki ga wani ɗalibi ya ci indomie da safe, ya ci da rana, da daddaren nan ma fa sai an fara neman ta, in ba a same ta ba za a nemi wani abu.
To kina ganin idan muka yi duba da indomi yadda na ce sarauniyar zamani. Idan muka yi duba, shin sauƙin dafa ta ne yasa mutane suke son ta ko kuma yadda al'adu na kaka da kakanni ne yasa suke amfani da ita?
A gaskiya indomie zan ce sauƙin dafa ta ne ke sa ana son ta. Za ki dafa indomin ki minti 5 ma ya ishe ki. Kafin a zo kan su taliya, su taliya ko kin ga sai sun ci abin nan.
Sai kuma sai an tsaya an musu kayan haɗi.
Ita tafi da gidanka ma ce, da kin buɗe ta da maginta da komi da kominta take tafiya, ruwa kawai za ki ƙara.
Kin ga dai a sauƙaƙe dai sai mu ce mutanen zamani dai sauƙi yasa suka watsar da abinci na gargajiya suke amfani da abinci na zamani.
Ai shi ne na gargajiya gaskiya kam. Zamani.
To kama in muka koma ta ɓangaren abubuwan sha. Shin wane irin abubuwan sha ne yanzu mutanen zamani suke amfani da shi suka watsar da na gargajiya? Duk da cewa idan muka lura akwai wasu abubuwa na gargajiya da akwai su a da kuma yanzu suka dawo, amma mutanen yanzu sun ƙara musu sinadarai na ɗanɗano da na zaƙi da na daɗi yasa ya canza amfanin da yake yi a jiki ya kai yana cutarwa a jiki.
Mm. Gaskiya a fannin abubuwan sha zan ce irin su gas ɗin nan, kayan sanyin nan suna da matuƙar illa ga jikin ɗan adam ba kamar ƴa mace.
Mm.
Sosai.
Amma to mutanen zamanin mu, kin san wani za a yi ta maimaita abu.
Haka ne.
In kika diba cikin social media, za ki ga ana ta faɗakarwa cewa wa'annan abubuwan sanyi suna da illa, amma ba kan ki ga wani zai ce kai zance ne kawai dai an ƙale. Da kuma irin wa'annan na garin nan, abubuwan sha na gari, za ki ga ɗan abu ɗan kaɗan kin sa cikin ruwa, amma sai zaƙi.
Na haɗawan nan
To baki san zaƙin ta ina ya fito ba. Kuma mutane ba sa la'akari zan sha kaza in diba in ga illar shi da amfanin shi, wanne ya fi abin nan, saboda kar in cutar da kaina. A'a, ba sa diba, kawai sai su ce yana da daɗi.
Kawai ne su dai ɗanɗanon suke mawa.
Yana da daɗi. Dama abincin zamani zaki ga yawanci abin da ke rinjayen mutane daga ɗanɗano sai kalar shi. Zaki ga da an ga abu, kai wannan abincin ya haɗu ma.
Za ki ji ko mutane ce da gani zai yi daɗi.
Da gani zai yi daɗi. To daga daɗin nan zance ya ƙare, ba fa zancen cewa wannan amfanin shi me zai min, illar shi me zai min. Ba ma abinci ka zaki ga irin su abincin gwangwanin nan, mutanen zamani wani abun baka san taya a zahiri In kika aje abu, kin san cewa wannan abun bai a zuwa iya lokaci, sai kiga abu an sa shekara 5, wanda kin san cewa minimum
Aka yi aka haɗa shi. ba zai fi maybe ma kwana 10 ba.
I, amma ki ga an sa shekara 5, ba ki yi la'akari me aka sa mai ya tsaya har shekara 5 ɗin nan.
Wani ma ba
Ki diba su wake su menene, ki gansu cikin gwangwani a ce miki shekara 5, har fiye ma za ki ga an sa. To mutane ba sa diba su gani su ce wannan abu menene aka sa mai ya ɗau wannan lokaci haka a cikin abin gwangwanin bai lalace ba.
Gwangwanin nan bai lalace
Gaskiya kam.
So kin ga kenan za mu iya cewa dai matsala ce babba abinci da al'umman wannan zamani suke ci da suka watsar da abincinsu na gargajiya.
Sosai ma.
To Malama Maryam, zan sake dawowa gare ki. Kamar abubuwan makulashe yanzu da ake siyarwa a shaguna, zan ce gidajen abinci. Me za ki iya mana tsokaci a kansu?
To.
Muka diba da irin abincin nan mutane dai a dai ci su shawarma, su pizza.
Su Yawwa.
Junk food dai.
Duk dai abin da yake sakawa ake wannan ciye-ciyen baya wuce kowa yana so kana zaune a gida ka ci abinci, to kana so dai ka ɗan ci wani abu da zai ɗan nishaɗantar da bakinka. Kin gane? Wani lokacin cikin mutum a cike yake ya ƙoshi. To in kana da hali za ka iya fita ka je ka siyo ɗan abinka ka ɗan saka a baki. Kamar lura da cancan a ce kamar karkara haka ko kuma yanayin da za a cikin san mataki-mataki ne. Wani wani ma bai taɓa
Kamar da muka yi lura muna son mu haɗa da mutanen zamanin da za mu ga idan suka ci abinci, suka gama ci abinci, za ka ga akwai ɗan yalo, ɗan gyaɗa, ɗan rake da za a zo a sha na ɗan kwaɗayi.
Wani lokacin sai ki ji cin abincin ne kwata-kwata ba ka sanyi. To kin ga yanayi yanzu kamar a ce kin san mataki-mataki ne. Wani a duniya ma bai san, wani bai taɓa jin sunan shawarma ba. To sai ki sami irin su gyaɗa kamar ta bakin naki. Su gyaɗa Yawwa.
Su ɗan guguru. Duk da dai gugurun nan ma dai na da yanzu yayi yayi kadari, yayi matsayi.
Yayi matsayi.
Sosai ma.
To sai ki ga su gyaɗa su ɗan Sa'aya haka za ki samu mutum yana ɗan ci.
Ya koma abincin zamani da abincin 'yan gayu.
To ita kuma shawarma yanzu iya hali hali ne. In kana da hali sai ki ga yawancin mutane Yawwa.
Iya kuɗinka iya shiga
Gaskiya.
Za ki ga an je an ci shawarma kuma an ci su pizza haka da dai sauransu.
To Malama Aisha, zan sake dawowa gare ki. Idan muka tattara wannan abinci da muke da shi na zamani kuma muka tattara na gargajiya da muke da shi, shin kina ganin tsakanin abinci na gargajiya da muke da shi da kuma abinci na zamani, shin wane ne yake cutarwa a jiki kuma wanne ne ya fi amfani?
Dukansu za ni iya cewa kowane da darajar cutarwar da yake yi kuma kowane da irin amfanin da yake. Kamar abinciccikan da abin da za a sa a ce sun fi amfani shine a nawa ta cewar zan ce har da yanayin takin da ake amfani da shi wurin noma su, dabbobi, har da ma dabbobi, zan ce yanayin abincin da ake ba su suna girma ba irin na yanzu ba. Sabida yanzu komai zaki ga an ce agric ne, an ƙara mai wani chemical da zai sa shi ya sauri.
Ya abin nan.
Idan ma bamu je da nisa ba, muka yi lura yanzu da nama da muke ci, kajin nan ta baki wasu da ke cewa duka shegu ne, ba haihuwarsu ake yi ba.
Eh wallahi, za ki gani abubuwan yawanci duk inji ma ke yin su. Irin fruit ɗin nan za ki ga yawanci ɗanyu ne, chemicals za a sa musu kawai su yi da yi. To kin gani ya bambanta da na da. Na da ba su san wani a sa musu wani abu ya
na ɗan chemical da zai
Ban tari numfashinki ba, ai kamar abinci ne, girki, nau'ikan girki.
chemicals da zai abin nan.
Za ki ga girkin da aka dafa shi kamar yadda ake yi a al'adance a zamani a can can kai baya, za ki ga ana yi da murhu da itace. To zamani ya zo ya kawo risho ake yi. To za ki ji taste ɗin abincin da aka yi da murhu, Yawwa, da ice daban yake da Saboda sai ya fi daɗi.
Risho. na risho.
Sannan aka zo aka kawo gas. To kin ga gas ma, kin ga ba za mu
Aka zo aka kawo blender.
Yawwa. Kin ga ba za a kawo maganar shi ba. Sai dai akwai wani abu da ake amfani da shi a zuba gawayi. To dama dama ma wannan zaka ce in
Kusan abin nan ne da murhu.
Amma duk da haka dai ba zai kai na murhun nan ba.
To kamar yanzu idan muka diba kenan, za mu iya cewa dai abinci na zamani yana cutarwa fiye da abinci na gargajiya saboda chemicals da ake sa mishi.
Eh, ta nan za a ce abincin zamani yana cutarwa fiye da na gargajiya.
Na gargajiya.
Shi kuma na gargajiya kamar irin su kunun kanwa, su wannan, me yake da suna, akwai dai abinciccika wa'anda na da su ma suna cutarwa a jikin ɗan adam saboda yanayin yadda ake sarrafa su. Kamar su kunun kanwa, kin gani wannan kanwar da ake sa mai, in yayi mutum jikin ɗan adam yawa, yakan sa hawan jini. To kin gani nan shi ma yana cutarwa. Da kuma irin su wannan, a ce abinci gishiri, kin ga na da gishiri suke sawa.
Haka ne.
Ba abin nan, to shi ma gishirin nan yayi yawa yana Cutarwa.
In yayi yawa cutarwa a jiki.
To kin gani shi ma na dan za a iya cewa yana da cutarwa, yana cutarwa ta hanyar tasa. Amma na zamanin dai sun fi illa.
To masu kallon mu, kun dai ku da fatar cewa kuna tare da mu kuma kuna jin tattaunawar da muke yi da bakin mu. Inda bakin namu suke muna bayani kan cewa abinci na zamani da kuma abinci na gargajiya kowanne da irin cutarwar da yake yi a jiki. Malama Maryam, na sake dawowa gare ki. To kamar yanzu mun ce abinci na gargajiya akwai inda yake cutarwa, kuma abinci na akwai kuma inda yake da amfani. Sannan abinci na zamani akwai inda yake cutarwa, akwai inda yake da amfani. Kamar in muka duba abinci na zamani, shin wani ɓangare ne abinci na zamanin nan da ake ci, duk da mai da ake sa da abincin gwangwanin nan da ake ci? Na tabbata cewa akwai wani ɓangare da yake da shi wanda abincin yana da amfani a jikin mutum. Shin wani irin nau'ukan abinci ne suke da wannan amfanin?
Ba za a rasa ba gaskiya. Kamar a ce energy. Kin ga yawanci abincin zamani yawanci za ki samu ana samu yana ƙarawa mutum.
Kenan dai abinci za mu iya cewa abinci na gargajiya shi baya ƙara su?
La, a'a, yana ƙarawa. Tunda kin ga ta hanyar na gargajiyan ake sarrafa na zamani.
Kenan dai abinci na gargajiya na zamani suna yin amfani da abinci na gargajiya ne kawai dai matsalar da ake samun chemicals ɗin da suke zubawa a ciki.
suna Zubawa ya zo kuma ya haifarwa da mutum wa'insu cututtuka can da ba a san da su ba.
To Malama Aisha, na sake dawowa gare ki, kamar abinci na zamani wani irin amfani yake yi a jiki?
It depends da abincin da mutum ya ci, tunda kowane abinci yana da nashi amfanin a cikin jiki. In fruit ne, za a ce suna da nasu nutrients ɗin da suke abin nan. To kin gani ba na ce takamaimai ga amfanin da yake bayarwa ba a jikin ɗan adam. Ya danganta da irin abincin da mutum ya ci. Kamar yadda abincin da za su ba da suke da amfani a jikin ɗan adam, na zamanin su ma suna da shi, sai dai amfanin ba zai kai irin yadda na da zai ba da ba, saboda wa'annan chemicals ɗin da aka ƙara ma abincin ya rage amfanin da ke cikin shi. Amma kin ga ba zan ce miki takamaimai ga amfanin abinci ba, Na zamani.
Na zamani. To kamar yanzu zamanin nan da muke ciki, yawan cututtukan da ake fama da su, kina ganin yana da alaka da abubuwan ci da kuma iska da muke shaƙa? Lura da cewa da kaman lokacin kaka da kakanni ba su da irin kamfanonin nan da su gas da yake yawo a gari, ba su da wutar lantarkin nan da abubuwa dai da aka yi na zamani yanzu. Kina ganin cewa wa'annan abubuwan da muke da su yanzu suna da tasiri a cututtukan da suke damun mutanen zamani?
Kwarai da gaske, suna da tasiri babba ma, sabida za a ce kashi 90% na cututtukan zamani suna daga abincin da ake ci da iskan da ake shaƙa.
Muka lura ma kuma da ruwan sha.
Ruwan sha ya shiga dangin abinci. Kin ga irin su hypertension, hawan jini, ciwon zuciya ma gaba ɗaya, ciwon siga.
Da ma dai za mu iya cewa wannan ciwon da ya addabi mutane, ciwon
Ƙiba.
Da ƙiba.
kansa.
I, su kansa. To su kansa kin gani sukan zo ne ta dalilin kayan ledan nan da ake ci, su gwangwani, su ne musabbabi na farko na wa'annan su kansa ɗin da suke abin nan. Sannan kuma su wannan ƙiba, kitse da ke mutane abin nan, duk daga junk food ne wa'annan abincika, su shawarma, su burger, su menene da ake ci.
Kayan dai maƙulashen nan na zamani.
Da kayan kwalaman nan dai, kayan kitse su ke kawo wannan. Ki ga mutane jiki yayi nauyi, ba su iya taɓuka komai.
Wanda muka lura mutane na da duk ba su da wannan.
Ba su da wa'annan cututtukan.
Za ki ga ai kazar-kazar ɗinsu ma ba kamar namu bane ba.
Za ki ga mutanen da kan ki samu mutum ɗaya an ce yana da ciwon siga, sai an bincika. Za ki ga ma ƙila a cikin gari aka bincika mutum biyar, ƙila ma ba su kai ba suke da wa'annan ciwukan. Amma a yanzu da ƙyar ki shiga gida ma ki fita ba a ce miki ga mai hawan jini ba ko ciwon siga.
Kuma ma idan muka lura yanzu, kamar yadda muka faɗa cewa abinci da muke ci da kuma iska da muke shaƙa da ruwa da muke sha da sauransu yasa duk inda za ki shiga za ki samu, maimakon da idan kika samu masu cututtukan nan, ciwon siga ko kuma ciwon hawan jini, za ki samu manyan mutane ne waɗanda sun tsufa.
hawan jini,
Yanzu ko ɗan yaro shekara 10, 15 sai ki ji an ce yana da hawan jini.
Takwas ma wani sai ki ga da abin aka haife shi.
Sabida akwai wani yaro da na gani a asibiti, ɗan shekara 8, ga hawan jini, ga ciwon suga, ga wane ciwo yaron nan ina ga ciwo kusan huɗu gare shi. Da ni a tunanina ciwon hawan jini sai irin wa'anda shekaru ya kai abin nan.
Za mu iya cewa dai abin da aka sani kenan a al'ada, idan aka ga mutum na da hawan jini za a ce ai dama ya
Sai wanda damuwa ce ko wani abu.
Damuwa ce wani To kin ga ba za a
riga ya sha duniya. To kin ga yanzu ko yaro wani ma kila firamare yake.
Ba za a yi tunanin ma akwai wani abu da zai sa ya tunani har ya kawo mishi hawan jini ba.
Firamare Shekara 8, saboda inda labari na ji aka ce min ɗan shekara 8 na da hawan jini, ciwon siga, wa'annan ciwon kuma tare a haɗe, da wani zan ƙaryata in ce ƙarya ake yi, ya za a yi ɗan shekara 8 yana da? Amma sai gashi da ido na na gani ɗan shekara 8 hawan jini da ciwon siga. To kin
Kenan dai za mu iya cewa abinci da muke ci na wannan zamanin duk shi ya kawo muna.
Gaskiya duk suke haddasa wa'annan abin nan, Cututtuka.
Wayannan cututtuka. To masu kallon mu, da fatar dai ba ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba, kuna jin tattaunawar da muke. Bakin namu suna mana bayanin yadda abinci da muke ci a wannan zamani kusan za mu iya cewa kaso 70 ko kuma kaso 60 shi yake kawo mana cututtuka na zamani. Cututtukan da ake fama da shi a wannan zamanin abinci ne da muke ci da kuma iska da muke sha, lura da yawan gas da muke da shi a gari da kuma iskan da muke shaƙa yana kawo mana cututtuka da yawa, wanda mutum zai kasance yana da wata cuta ma za a rasa daga ina cutar nan ta fito. To Malama Maryam, zan sake daga gare ki, duk da dai na ga ana ta mana hannu cewa lokaci yayi. Shin wani shawarwari zaki ba iyaye don ganin cewa yaran su basu kamu da wannan cututtukan na zamani ba?
Abin da zan ce gaskiya, a lura wajen cin abinci, a duba, a dinga kula da abincin da yake ƙara ma yaro lafiya. Ko da ba za a ce an daina ci gabaki ɗaya ba, to a san yanayin yadda za a dinga ci yanda ba zai
A dai rage shi zuwa za mu iya cewa kaso 70.
Yawwa, yanda dai ba zai cutar da kai ba. Daman kin san abu, duk abin da ya yawa Yana cutarwa.
Yana cutarwa a ciki. To Malama Aisha, a gurguje, gashi ana ta nuna mana dai lokaci yayi. Shin wani shawarwari zaki ba iyaye?
Kusan dai abin da Malama Maryam ta ce zan abin nan, a ringa dibawa abincika, tunda yanzu zamani yanda ya zo, kan ma ka ne ka samu na asalin wanda zai wuya.
Za ka yi amfani da shi, ka samu mai cutarwa, za mu iya
To a dai ringa kamanta ana dibawa wanda don a rage abin nan in cutarwa, yawan cutarwa. In za ka abin nan, ka dan diba ka gani daidai daidai daidai.
To To Malama Maryam da Malama Aisha, mun gode sosai. Masu kallon mu, ƙarshen shirin namu kenan na wannan sati. Ku kasance tare da mu sati mai zuwa don ganin wannan tattauna, don ganin bakin da za su zo muna da kuma sabon maudu'i da za mu zo muku da shi. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da baki na da suka taimaka wannan shiri ya zo muku kai tsaye, muke cewa a huta lafiya. Ma'assalam.